ذكره أصل آسل فقد زادني تذكار طه الموفق.
الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا يا الله.
Su ba anta har wa yau kai annabi Muhammad wa ma bi wakilin, ba ka zamo mu kiyayewa alaihim afsa ga ayyukansu ba, albashin ka tilasta musu akan karɓan imani. Wannan aka ce ya sauko ne tun gabanin Allah ya yi da annabi Muhammad umarni da a yaƙi waɗanda yake mushrikai.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجوهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah na kwar hankalinmu, mu waɗanda muka yi imani da Allah, muka yi imani da annabi Muhammad, muka ɗauki musulunci. Wala tasubbu allazina yad'unahum, kada ka zagi wa'annan da kafirai suke bautawa min dunillahi koma bayan Allah, wato masu bautan gunki, wannan gunkin da suke bautawa koma bayan Allah, mu musulmai kada mu dunga zagin wa'annan gumakan nan. Fa yasubbullaha, albashin masu bautan gumakan nan su ma su zage Allah aduwan domin ƙetaren iyaka ko domin zalunci, za su kuma zage Allah mun nan bai gairi ilimin, tare da rashin sanin su ga darajar Allah. Ashe in muka saki iyayensu domin mun san iyayensu nan ba iyayen gijinsu nan ba masu daraja ba ne, mu mun san darajar Allah, har in sun zage Allah domin mun zage iyayen gijinsu, to mu san kamar mu ne waɗanda muka zage Allah. In ba mu zage uban iyayen gijinsu ba, ba za su zagi Allahnmu ba. Shi sa mu kiyaye duk wanda ba shi akan addininmu, kada mu kuskura a lokacin da muke fira da su ko muke wani gaddama da su har ya kai mu ga zagin addinin da suke kai. In mun zagi addinin su ko iyayen gijin da suke bautawa koma bayan Allah, su ma za su zagi addininmu domin ba su san darajar addininmu ba, za su zagi namu Allah don ba su san darajar Allah ba. In kuma haka ya faru, to mu san mu muka yi dalilin su zagi Allah ko muka yi dalilin su zagi addininmu. Akan haka wajibinmu ne muna musulmai da mu kiyaye wannan zagin iyayen gijin wasu.
كذلك زينا لكل أمة.
Allah na cewa kamar yadda muka ƙawata ma waɗannan mutane kafirai abin da suka kai, to kazalika haka nan musu Allah zayyana muka ƙawata li kulli ummatin ga dukan al'umma muka ƙawata musu amalahum aikin su na alkhairi ko sharrin fa'atahu, shi suka zo da shi. Wato Allah ya ce shi ya ƙawata mu dukan al'umma ayyukan da wannan al'umma suke aikatawa, imma alkhairi ne, to Allah shi ya sa ka shirya kaga wannan alkhairi nan kai imani da Allah ka aikata. In kuma sharri ne, to Allah shi ya ƙawata maka son rai a cikin zuciyanka, ka bin imani ka zamo kana mai aikata sharri. Duka baki ɗaya daga Allah ne. In ka samu kanka ka musulunta kana aikata alkhairi, abin da ya kamata kai shine ka gode ma Allah. Kullum muna faɗin godiyan Allah bai wuci ka kai aiki da umarnin Allah, ka nisanci abin da Allah ya hane ka ba. In ka yi haka ka gode ma Allah kenan, kasancewanka ya shiryar da kai zuwa ga addinin musulunci. Amma lokacin da aka same ka kana da abun musulunci amma kana saba da umarnin Allah, kana nisantan abin da Allah ya maka umarni, to ka tabbatar kaman ka sha babban da kasancewanka ainihin cikin musulmai. Shine Allah ke cewa marji'uhum, makomansu baki ɗaya da mu musulman da waɗanda yake ba musulmai ba, ila rabbihim, da mu koma zuwa ga Ubangijinmu ne. Ba komawan ke da ban tsoro ba. Allah ce fa yunabbi'uhum, dai ba mu labari bima kanu ya amaluna, da abin da suka kasance suna aikata. Wato duk abin da ka aikata Allah zai baka labari ga wannan abin. Bayan ya baka labari shi maka sakamako da shi. In ka aikata aikin alkhairi dacewa da karantarwa Allah da karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah zai saka maka da aljanna, Allah ya samu a cikinsu. In ka aikata mummunan aiki, wato Allah zai saka maka da mugun abu, shine wuta. Allah kiyaye mu. Za mu tsaye da karatunmu nan. Abinda muka karanta daga cikin wannan sura mai albarka wanda ya yi munasaba da abinda Allah ke nufi, Albarkacin iyayenmu ne, malummanmu ne, Allah ya ƙara musu tsawon kwana. Wanda suka koma ga Allah cikinsu kuma Allah ya ji kansu. Muna roƙon Allah, Allah ya maimaita mana wannan zama na karatu shekaru da dama a gaba, muna cikin lafiya da wadata da kwanciyar hankali. Sadakallahul azim wa ballaga rasuluhul karim wa nahnu ala zalika min shahidin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Annabi Muhammad ya yarda da kai. Yanzu kafin akwai kuɗin addu'a da aka ce in ba malam ya yi addu'a. To amma zan yi kiran Alhaji o waziri. Zan yi kiran waziri sarkin Hausawa Alhaji Sanusi Ahmed mai martaba ya zo ya ba da announcement. Bismillah, waziri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ji sanarwar nan shine batun hawan idin da za mu yi bana shekarar nan. Sarakan da za su hau tsakiyar Ankara, Accra Central, ana ce musu Joint Committee of Zongo Chiefs. Aminu Gafara Sarkin Wangarawa shine shugaba da ke jagoran wannan ƙungiya Joint.
A takbir.
Allahu Akbar. Na ji sun ce a sanar da duka mahaya da sarakan da za su zo wurin wannan hawan da za a yi na shekarar nan, ƙarfe 2, 2 o'clock, sarki ya hau, chairman Council of Zongo Chief Greater Accra, Sarkin Wangarawa ya hau 2 o'clock. Duka wanda zai zo later shi dai biyo ayar. Ina ji wannan sanarwar kenan.
Ya biyo kura kenan.
Sai dai biyo, 2 o'clock chairman ya hau, insha Allah. Ina ji sanarwar kenan.
Suka gabata, Allah ji kansu, Allah sa sun huta. Sannan wanda yake tun daga sarki har ƙasa, wayanda suke da ragama su ma Allah taimake su. Ce wato ɗan wanta sosai shine Sardauna, wanda ke ɗan wanta ne ƙwarai da gaske, Allah kiyaye shi.
Ka yi addu'a dukkan mamata Allah ya musu rahama. Allah ya musu rahama. Me za mu ce? Qul huwallahu. Ga kuɗi hannuna a ba Malam Ma'azu wai. In ji Matawalle ya kawo kuɗi ya ce dukkan mamata. Ya kuɗin ke gaddama? Dukkan mamata, da nan dukkan mamatan da suka rasu, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka sa su huta. Da dukkan waɗanda ke raye, Allah ya sa mu gama lafiya. Albarkacin Alƙur'ani. Me za mu ce?
Karanta kul huwallahu.
Sai sa ya kawo kuɗi a yi da dukkan 'yan Zongo ne addu'a da dukkan Accra addu'a. Me za mu ce?
Karanta salatul Fati.
In ji Sarki Kamal Abubakar.
Salatul Fati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Murtala Lasan Falakin Ankara. Ina ji muna gode ma jama'a da suka fito suka zo suka taya mu wannan tafsiri, tashin tafsirin da aka yi. Kuma na biyu, za mu aika ma mutane sako game da sallan idi da za a yi ƙarfe 10 daga Independence. Don Allah kowa ya fito da sauri, saboda in malam ya zo 10 o'clock ba jiran kowa. Shi sa kowa ya fito da sarakuna, kowa da kwai da kwarkwata, a fito a zo National Independence mu yi sallah 10 o'clock, mu wase, mu je gida, mu ci abinci, mu futa, saboda ƙarfe 2, 2 o'clock za mu fara hawa. 2 o'clock sarkin Hausawa zai hau. Yasa in ya kai wurin 2 o'clock kai baka zo ba, sarki ya move, ba jiran kowa. Shi sa don Allah ku bari mu yi la'akari, mu duba batun lokaci, in ba aka ba za mu zo mu hau ka gan dufu ya shiga ba mu sauka ba. Shi sa muna ba jama'a hankuri, kowa ya fito da sauri. Kuma muna ma jama'a barkamu da sallah, Allah maimaita muna, Allah kai mu na badi, Allah ji kan magabata, Allah sa sun futa, mu ma namu ya kai, Allah sa mu cika da imani, kuma Allah sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Shi sa ni ne naku Falakin Ankara, a huta lafiya. Assalamu alaikum.